Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shiri na In Kajiwa Ne. Shirin In Kajiwa Ne ba banza ba, shiri ne da yake tattaunawa da fitattun mutane a tarayyar Najeriya waɗanda suka sha gwagwarmaya ɓangarori daban-daban. A lokuta masu yawa kuka gamu da 'yan siyasa, 'yan kasuwa, attajirai, da dai masana al'umura na yau da kullum, maluman ɓangarori daban-daban, duk dai wadda misali ya kai ya zama wato ya yi gwagwarmaya mai tarin yawa har ya kawo matsayin da yake kai a lokacin da muke tattaunawa da shi, mukan ziyarce shi domin mu ji ta bakinsa, ba don komai ba sai don al'ummarmu, musamman matasa maza da mata, su ji irin gwagwarmayar da wannan bawan Allah ya sha har ya kai wannan matsayin da yake kai a daidai lokacin da muke tattaunawa da shi. A wancan mako, idan ba a manta ba, mun tattauna da fitaccen mutum wadda ya sha gwagwarmaya mai tarin yawa, wadda ga waɗanda suka bibi shirin kuma sun ji irin gwagwarmayar da ya sha tun daga farkon rayuwa har kusan zuwa aiki, har kusan gama aiki, ko in ce har dai aka bar ayyuka ɗin aka koma harka ta kasuwanci da dai sauran abubuwa masu tarin yawa, wato ɗan masanin Dutse kuma hakimin Kyawa mai ci a yanzu, Alhaji Adamu Aliyu Kyawa, wadda insha Allah cikin yardar Allah ya sake ba mu dama kuma mun dawo domin mu ɗora daga inda muka tsaya a wancan makon da kuka gan mu kuma kuka ji mu tare da shi. Masu kallo, yanzu kam zan koma ga shi babban bakon namu domin mu ji ta bakinsa. Ranka ya daɗe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ranka ya daɗe, a wancan makon idan ba a manta ba, mun koro, mun koro, mun koro har mun zo inda aka fara kasuwanci, wadda har aka nuna mana kujeru ma da aka yi da muke zaune a kai muke wannan program ɗin har wannan lokacin na yau, daga masana'antarka aka ƙera su. Ga kuma harka ta buga takardu, ga kuma harka ta makaranta da aka yi, wadda duk a wancan mako an bayyana ma masu kallo, duk da dai ba mu shiga mai zurfi ba. Amma kafin mu kai ga wannan, na so a wancan mako na yi wata tambaya na cewar a cikin rayuwarka ta wancan lokaci, wani ƙalubale ka fuskanta a wancan lokacin wadda kusan shine ba za ka taɓa mantawa a rayuwarka ba, na wahala da ka sha ko kuma na wani abu na takaici da ka gani, kafin mu je ga nasarori?
Wai. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina samun wahala wajen amsa tambayar ƙalubale domin ka san kowa da yadda yake ɗaukar abu in ya zo masa.
Haka.
Wani ya ɗauke shi da sauƙi, wani ya ɗauke shi da zafi.
Haka.
To ni dai Allah ya taimake ni, babu abin da nake ɗauka da zafi. Duk ƙaddarar da ta zo mini a wannan ranar, to insha Allah zuwa wayewar gari ta kusan tafi.
To.
Don bana kwantawa da ita ta hana ni bacci.
Tun a da ɗin?
Tun ina yaro.
Allahu akbar.
Ba abin da yake damuna ya hana ni cin abinci ko ya hana ni bacci.
Wai, rayuwa mai kyau.
Ƙalubalen da kawai da zan riƙa, zan kira shi ƙalubale, wanda shi daɗaɗɗe ne domin abu ne na rashi. Na rasa mahaifina da na yi saboda gyatumata ta rasu ina shekara 5.
Haka.
Mahaifina ya rasu, yakan yi addu'a. A lokacin yana cewa Allah kai ya karɓi ransa sai ya ga na shiga jami'a. Tun ban san mecece jami'a ba, na ɗauka wata dai irin makaranta ce haka, tunda ban san wani ɗan jami'a ba a wannan lokacin, ban san mecece jami'a ba. Amma dai yakan yi wannan addu'a. To ina shiga jami'a da wata 6 sai Allah ya masa rasuwa.
Allahu.
Kuma a wannan lokaci tsakanin da Allah ba wani wanda zan iya zuwa wurinsa na ce ya taimaka min da sisin kwabo. To haka To ana dai buƙatar rayuwa dole.
Kuma ana buƙatan kuɗin. Haka.
To wannan in ma akwai ƙalubale shi ne. To amma kuma dangana ga Allah sai ya zamana kamar ba a rasa shi ɗin ba. Allah bai hana a yi rayuwa cikin daidai gwargwado, ba yabo ba fallasa ba. To amma in a sha'anin aiki ne ko nan, ba wani abu da zan ce ya zo ya sha min kai ko ya yi min wani tarnaƙi da har ya hana ni gusawa ko ya tayar min da hankali. Saboda ni abin da kawai nake ganin babban ƙalubale da mutum zai samu fa a rayuwar duniyar nan, in dai rayuwar duniya ce, yau a ce ya yi laifin da ba makawa sai ya tafi prison. In dai ba wannan, to komai mai sauƙi ne.
Allahu akbar, alhamdulillah. To ranka ya daɗe, mun ji wannan.
Kafin dai mu ci gaba, shi yasa muka ce lalle abubuwan da suke tattare da kai suna da yawan gaske, wadda in sati 100 za a bayar watakila ba za mu kammala su ba. To amma dai a taƙaice, in taƙaice da ake ta takaitawa har muka kawo wannan lokaci, ina jin kafin mu ɗora daga inda nake so mu ɗora, zan so masu kallo su ji yaya aka yi aka zama ɗan masanin Dutse, tunda shi ne farko.
To, tsakani da Allah, tun kamar shekara ta 1999, lokacin da wani babanmu ya rasu wanda shine hakimin Kiyawa a wannan lokaci, Dokajin Dutse. Abubakar Dokaji, sarkin Dutse, ya so ya bani sarautar Kiyawa. To amma gaskiya a wannan lokaci ni abubuwa biyu da ba na so a rayuwata su ne da siyasa da sarauta. Don haka dai aka yi ta zilliya, aka yi ta zilliya, har abu ya je ga gwamna. To kuma a lokacin nan, har yanzu mutane ba su sani ba, sai dai yanzu in faɗa, na shiga rubuce-rubuce ina sukan wannan gwamnati, kuma tana da abin suka, dan dai abin kai ya yiwu.
Ta soja ce lokacin?
Ta farar hula ce.
Ta farar hula, to. Tun ta Shagari kenan?
A 1990 Tara, Dan dai kar abin ya faru, kuma Allah ya nufa har ma ta kai ma dai na baro Dutse da zama, na dawo Kano.
Oh, da tara. Ah, to, na'am, na'am, haka.
Na ma rage zuwa Dutsen sosai.
Duk dai dan kar a baka sarauta.
Dan kan na yi wannan sarauta. Kuma ina ta addu'a dai. To har kuma zuwa shekara ta 2014, kaga an yi wajen shekara 19 kenan.
Haka kuwa.
To ina nan, to jifa-jifa na kan je wajen mai martaba sarkin Dutse. Sai kuma ban ma faɗa ba, su ne ainihin suka yi musabbabin na dawo na sa karmi wannan aiki na kwamishina. Domin da gwamna ya neme shi cewa ya ce masa zai buɗe ma'aikatar yaɗa labarai, babu a wannan lokacin, ya samar masa mutum, to ni ne na zo ran shi. So shi ne ya ba da Yanzu, eh, lokacin yana Ciroma, bai zama sarki ba.
Shi sarkin Dutse na yanzu kenan? Haka.
To kuma mun shaƙu matuƙa da gasken gaske, da gasken gaske. To zuwa alif ɗari tara da zuwa 2014, a lokacin ba zan iya tunawa, muna yin interview na ɗaukar malamai na jami'ar Sule Lamido. Wajen 11 sakataren sai ya buga min waya cewar an ce ya faɗa mini gobe za a gabatar da sunana a majalisa, za a bani title.
Duk da wannan sukan da kake na lokacin?
A ai lokacin duk kuma waccan gwamnatin ma ta tafi,
To ta tafi an daina haka. Oh, to na'am.
Da abubuwa sun yi nisa. To kuma duk sanda na je wurin shi da yamma maganar sarauta dai, faɗuwa ƙasa nake ina tuba da Allah, ina neman afuwa dai.
Allahu
To kuma wannan kaga kamar ƙofar rago ce aka yi, an ce gobe za a kai ga gaban An gama.
Kaga an gama.
Kuma ba shi ne ma da bakin sa ballantana na ce to wani title ne aka ce ɗan masanin, to Allah sa alkhairi ne. To shine aka bani ɗan masanin Dutse. To kuma bayan shekara kamar 4, alif ɗari tara, a 2018, sai kuma aka tura ni a matsayin hakimin Kiyawa.
To ranka ya daɗe, da yake misali dai akwai misali gado na hakimci na Kiyawa tun asali kusan gidanku ne dama.
Tun asali dagaci ne.
Haka.
Tun asali dagaci ne.
Haka.
Da aka fara hakimci, kasan tura mutane ake yi. To abin bai fara daga hakimci, bai fara daga ainihin danginmu ba, sai daga kan shi Abubakar Dokaji ɗin, wanda baffana ne, da aka naɗa shi a 1982.
Kamar wa kenan ga mahaifi?
Wa ne ga mahaifina.
Haka.
Shi ne ya fara a gida.
Haka.
Daga nan kuma ɗansa Malam Wada Abubakar ya yi, sannan kuma ɗan Wada Abubakar Aminu shi ma ya yi.
Haka. To.
To shi Aminu ne daga baya ya yanke shawara ya shiga siyasa, ka kuma ba a haɗa siyasa da Da sarauta.
Da sarauta. Haka. To shine kai ka gaji gidanku na asali. Haka. To ranka ya daɗe, kamar nema ne aka yi, tun da yanzu ya zama kamar sarautar nan kusan nema ake yi, sai an yi ta kamun kafa da sauransu, duk da dai watakila wannan wani abu ne mai
To ni ina so in tabbatar maka cewar ba ma ni ba, a Dutse dai, ban ce a wani wuri ba, nan na sani.
Haka. Haka.
A Dutse dai, ko ban ce duka ba, amma dai a sani na mafi yawan Waɗanda ake baiwa title ko ake baiwa sarauta gaskiya ba nema suke yi ba.
Allahu akbar.
Sai dai in wasu su nema musu.
To.
Amma kai dai in ka nema, gaskiya yana da wahala ka samu.
Haka tsarin yake.
A dai masarautar Dutse.
A masarautar Dutse.
Inda na sani.
Haka tsarin yake.
Haka tsarin yake. In dai kai ka nema.
Haka.
To ba lallai ka samu ba.
To muna godiya.
Wasu ne suka nema maka, to amma ko sun nema maka, tunda sarki za ka yi wa aiki, kai ɗin ma sai sarki ya san ka, ya san halinka, ya san Cancantar ka.
cancantar.
To amma ni gaskiya abin da kana kiran kana guda ai ba mutum.
Lalle yaushe kuma za ka je kana abin nan. To ranka ya daɗe, kamar yanzu misali kafin mu dai je ga wancan maganganun na baya da muka yi niyyar tattauna a kai game da harkar nan ta jarida a yanzu, wace shawara za ka bayar wa mu musamman wanda muke cikin wannan al'amari a yanzu, duk da dai kusan dai har yanzu ana ciki kada tallafawa ta ɓangarori daban-daban, to amma wani ƙalubale ne kake ga yake fuskantar harkar ta jarida a wannan zamani?
To, abin da babban kalubalen da yake fuskantar harkar jarida kuma kamar kowace harka ce. Domin shi ɗan jarida ai ba wai wani tsibiri ne nasa na kansa ba, cikin jama'a yake. To gaba ɗaya jama'a a gurɓace take. To haka shi ma ɗan jaridar yake ciki. Duk wani abu da yake shafar sauran al'umma, ma'aikata da masu sana'o'i, za ka tarar shi ma ɗan jarida ya shafe shi. Me babban abin da yake shafar abu yanzu? Abubuwa guda biyu. Na farko tukuna, rashin ƙwarewa. Shi ɗan jarida ya kasa gane wani abu, cewar shi yana nan shi ne mai magana da yawun al'umma, ya naɗa kansa mai magana da yawun al'umma, mai kare al'umma, mai kuma yi mata yaƙi daga waɗanda ake ganin azzalumai ne ko masu cutar da al'umma ne. Kaga shi ɗin a ƙashin kansa sai ya zama mai shi ya zama ya tace kansa, ya zama ya cancanci ma wannan gurbin.
To.
Ta ina za ka cancanci wannan gurbin? Ya zama kai ma mai gaskiya ne, ba ka da sharrance-sharrance, ba ka da yi wa mutane ƙazafi. Sannan abu na biyu shine ba abin da abubuwa biyu da suke buƙatar dole sai kana ci gaba da yin ilimi, ko kuma in ce uku, har da aikin jarida, kaga da aikin likita. Dole sai kana ta bincike mai ake ciki yanzu, ya aka yi sabon magani, wani sabon bincike aka yi. Aikin lawyer ba za ka je kana kare mutane, kana zuwa kotu baka karance karance.
Haka.
To ɗan jarida in ba kana karance karance ba, ba za ka iya zama ƙwararren ɗan jarida ba. Kuma banda wannan ma, abin da suke fuskanta a yanzu, sai ga wai ɗan jarida muna ce musu sai za su shiga kafar yaɗa labarai suke sa rigar jarida, suna fitowa suke cire ta.
So, kamar yaran kenan.
Yawwa, aikin jarida yana buƙatar, ka gani, Allah ya nufa kafin ma na san zan shiga aikin jarida, tun ina jami'a kullum zan sai jarida guda biyu. Kullum ta Allah sai na sai jarida guda biyu. Ran da duk ba ni da kuɗi, ɗan ɗaki na ba shi da, wanda muke ɗaki ɗaya ba shi da kuɗi, sai ya sai ɗaya na sai ɗaya. In na karanta na bashi. Kuma a tun wancan lokaci ina da rediyo, duk wasu tashoshi, har tashoshin da ban ƙware a yaren ba, har rediyo Alƙahira da ake Larabci, ban ƙware da Larabci ba, amma ina buɗawa dan na ji ya suke gabatar da abubuwa.
To, shirye-shiryen su.
Shirye-shiryensu. Za ka ji BBC nan, za ka ji VOA nan, za ka ji Deutsche Welle, za ka ji kowace tashar rediyo za ka ji. Amma yanzu za ka ga ɗan jarida a rediyo yake aiki amma ba shi da rediyo. Ina fatan ka gani.
Haka.
Ɗan jarida ne amma bai taɓa sayan jarida ba, baya saya. To ni tun ina firamare nake sayan, akwai wata Time magazine da Newsweek magazine da ake buga har yanzu a duniya ba manyan mujallu kamar su.
Time ta London ɗin nan.
Ta America.
Haka, America ne.
Har yanzu ba manyan mujallu kamar su, amma nakan sayo tsohuwar jarida duk juma'a.
Allah.
Ina firamare ban san me nake karantawa ba, amma dai ina karanta tun da na iya karatu. Amma a haka kuma nake ta tattara kalmomin Turanci, ina ƙara sanin ma'anarsu. Rediyo ya zama koyaushe cikin jin rediyo kake. To 'yan jaridar yanzu ba su da wannan, to kuma ba za ka ƙware ba. Domin me? In kana so ka ƙware a yi wa mutane interview, sai ka riƙa sauraron ko a talabijin kana kallon gaggagaggan waɗanda suka ƙware wajen yi wa manyan mutane interview a duniya. In rahoto so kake ka ƙware wajen irin binciken kwakwafi ɗin nan, kaga dole sai ka gano su waye a duniya aka san su wajen yin binciken kwakwafi. Ina fatan ka gane. Ka riƙa karanta irin binciken da suke yi wa.
Haka.
Kaga in so kake ka ƙware a fannin, ga misali, rahoton aikata laifuka. Kaga akwai mujallu suna nan da yawa on crime.
Haka.
Ko waɗanda su akan aikata laifuka ake buga waɗannan mujallu. To kaga dole ya zama na kana karance-karance.
Haka.
To duk ɗan jaridar da ba mai karance-karance ba ne, kada ya sa rai zai ƙware a harkar jarida.
Harkar jarida.
To wani ƙalubalen kenan da suke fuskanta ko kuma da yake da 'yan aikin jarida yake. Abu na biyu shine tsoro. Me tsoro? Za ka je kana kafin ma ka je wajen mutum za ka yi hira da shi, kana tsoron waɗannan tambayoyi za ka yi masa kai ya fusata. Shi kuma ɗan jarida so ake ya fusata mutum ma. Ina fatan ka gane.
Haka.
Ai burgewar ma kenan kuma armashin abin ma kenan.
Haka.
Na taɓa lokacin ina BBC an tura ni a baban shugaba Babangida zai je ya kai ziyara Paris.
Haka.
Na je Eh, sai na ce zan yi hira da shi, sai marigayi AVM Abdullahi, AVM Abdullahi mutumin Haɗejan nan.
Paris ɗin.
Sai ce, "A me za ka tambaye shi, me za ka tambaye shi?" Da na fara tambaya sai da Babangida ce, "Kai, amma za ka sa ni a kwana."
Ta.
To kaga irin waɗannan dole sai ka sami irin wannan jajircewa. Akwai wanda na hira da shi, shi ma minista ne a wancan lokaci, babban minista.
Haka.
Da na sa shi a kwana na tambaye shi wanda ya ce ba zan baka ansa ba. Na ce, "To ba ku cimma, wato ba abin da kuka yi kenan?" "A mun yi wani abu." "To menene shi?" "A ba zan faɗa maka ba." To na yanke wannan na tura BBC da turanci ne ma na yi mashi interview.
Suka fassara.
A'a, sashen turanci ne suka ce ne masa interview. To wajen yi masa interview a ɓangaren sashen turancin ne ya irin waɗannan har suke cewa wannan mai kai masa ne ya fusata. Na ce ba abin da na yi masa. Kuma wannan ɓangaren suka sa. To dole sai ɗan jarida ya fitar da tsoro in ma zai yi kwarjini, dan Allah ya ba shi kwarjini.
Haka.
To amma kuma ba za ka riƙe wannan kwarjinin ba idan kai kuma wanda kake zuwa wurinsu suna ganin baka da, ai, kana da tsoro. Sannan kwaɗayi.
Haka.
Ina fatan ka gane. Ɗan jarida ya je an gama duk abin da za a yi, maimakon ya garzaya ya koma kafar yaɗa labaransa ya sauri ya fito da rahoto kafin wasu, sai ya zauna yana tarara gefe wai ko za a raba wani abu. Kaga wannan ba ƙaramin ƙasƙantar da aikin jarida mai daraja.
Kai yake.
To amma wannan abun yana ƙasƙantar da ɗan jarida, yana ƙasƙantar da aikin jarida, yana ƙasƙantar da gidan jaridar da kake wakilta, domin sai an ce kai ɗan gidan jarida kaza ne.
kanta Haka, tabbas.
To amma shi wannan al'amari na ƙarshe ɗin me yake jawo shi tsakani da Allah? Kafafen yaɗa labaran da ba sa biyan Yadda ya kamata.
yadda ya kamata.
Of course ba abin da za a ce wai lalle sai kowa ya wadatu, amma a ce ga ɗan jarida an tura shi wuri amma motar da za ta kai shi ma babu. Ƙila kuma abin da yake da shi na iya babur ɗin da zai hau ya je wancan wurin ne. Ya je can kuma ba shi da abin da zai hau babur ya dawo gida. To kaga ba mamaki dole idan ya tsaya ya ga ko za a dan ba da abin da ake kira brown envelope. To kaga nan ai su kafafen yaɗa labaran dole su duba. Kuma gashi shi aikin jarida na kullun ne, na kowane lokaci ne. Yanzu ba nan muka zo gashi nan kowannen ku da kayan aiki yake yawo ba?
Haka.
Ko? To shi aikin jarida kusan awa 24 in ka gan shi yinsa za ka yi.
Gaskiya ne. Gaskiya.
To kafafen yaɗa labarai sun kasa, da suke ɗaukar ma'aikata aiki, sun kasa gane irin wannan don su riƙa ba su albashin dai da aƙalla zai zama ko ba yabo dai to ya zama ba fallasa.
Gaskiya ne wannan. Haka.
To amma abin da ake bayarwa na fallasar ne. To kuma wannan fallasar shi yasa gaskiya 'yan jarida suke yau ake fallasa kamfanonin.
Allah. Ake fallasa kamfanonin kuma. To Allah ya kiyaye, Allah ya kare. To ranka ya daɗe, game da harkar ilimi fa, yaya kake ga yanayin yake a yanzu, tunda kamar yadda muka faɗi kai mai kala kala ne, ko ina aka taɓo kana nan kuma ka yi shura a ciki tunda ka bauta wannan ɓangare ɗin. Ya kake ga harkar ilimi a wannan lokaci, kuma matsalolin daga ina suke? Ga harkar karatuttukan nan sun yi tsada idan kana so ka yi karatun mai kyau, sannan wanda kuma misali kamar ake kira na kyautan ne babu inganci. Ta yaya za a gyaro wannan lamari?
To karatu dai yanzu za a iya cewa babu shi. Don in dai yara makarantun gwamnati suke zuwa, tsakani da Allah yawo suke zuwa. Domin mafi yawan makarantu za ka tarar babu isassun malamai. Za ka tarar firamare da aji shida malamai biyu, malamai uku.
Haka.
Kaga Malamai uku suna kula da ajujuwa shida. Kaga idan za su shiga kowace period, kowane aji rabin aiki za a yi masa kenan ko?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To aka shekara 3, aka shekara 6 ana rabin aiki a firamare, kaga ɗan firamare aikin shekara 3 ya samu.
Maimakon ya samu na shida cikakke.
Na shekara 6.
Haka.
In ya shiga junior ya samu aikin shekara 1 da rabi. In ya shiga senior ya samu aikin shekara 1. Da haka a karatun shekara 12 ainihin dindi in an yi sa'a ya samu karatun shekara 6. To amma bai samu karatun shekara 6 ba ma, domin ba kowane ajin ne malamin ya shiga ba. Sannan ba kowane malamin ne ƙwararren da zai koyar da wannan abun ba. Saboda an ce malamai uku ne za su koyar da fannoni wajen 11 ga misali, ai a cikin malamai ukun akwai kila dukkansu ma akwai wani fannin da ba ko ɗayansu da zai iya koyar da shi.
Gaskiya ne.
Kaga wannan babu batun a koyar da shi. Shi ne zaka ga yara ko rubutu ba a yi yanzu. Sannan zaka tarar yara suna zuwa ƙarfe 9 na safe, ƙarfe 10 za ga yara akan hanya suna tafiya makaranta.
Inna lillahi.
Zaka ga wasu yaran ko littafi babu a hannunsu na rubutu, ballantana na karatu. To ba littafin rubutu, ina ga littafin karatu? Ba littafin karatu, a wace duniya zaka iya, wani karatu ne ma a duniya zaka iya yin sa ba littafin karatun?
Da wahala.
Yanzu a ce shikenan je ka yi haddar Qur'ani amma baka da allo, baka da Qur'ani.
Zai yi wahala.
Ai ba zai yiwu ba ma. Ka haddace Qur'ani ba rubutu ba karatu. To haka makarantar boko ake tura yara ba littafin rubutun ba littafin karatun, a ce kuma za a abin da ake ciki yanzu Bakoji. Nan da shekara kaɗan, Allah ya kiyaye, 10, 20, za a rasa waɗanda za su riƙa yi wa al'umma aiki na ofis.
Saboda
Saboda za a riƙa ɗaukar waɗanda ba za su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. Wasu shekaru da suka wuce, shekara ta wajejen 2014, muna aikin kafa gidan talabijin. Sai muka ce gwamnati ta ba mu wani wanda mataki yake matakin darakta da zai riƙa ɗaukar jawaban tattaunawar da muke yi. Kwana ɗaya, kwana bayan ya zo ya yi kwana ɗaya, kwana biyu, daga nan ya daina zuwa. Da na nemi daga wajen shugaban ma'aikata, ya wannan fa ya daina zuwa, aka kira shi aka tambaye, sai ce baya gane me muke cewa ne.
Haka. To.
Kuma ya kai matakin darakta.
Inna lillahi.
Wai baya gane me muke cewa da zai rubuta. To yanzu haka abin yake.
Director.
Waɗanda za su iya abu sun fara ƙarewa, ba a ɗaukar waɗanda za su koya musu waɗannan ayyukan. Ina fatan kaga. Sannan waɗanda suke fitowa daga makaranta, kowane mai ka karanto mutum zai yi digiri, amma ya zo ka tambaye shi ya maka bayanin wannan abin da ya karanto a cikin minti 1, ba zai iya maka bayani ba. Ya rubuta maka, ba zai iya rubuta maka ba. To kaga ai ana cikin haɗari. Wato ban san wata duniya ba da ilimin sa ya lalace kamar na Najeriya. Don ban san wata duniya ba da yaro zai gama shekara 6 na firamare amma ba zai iya maka yaren da aka koyar masa da shi ba, ba zai iya rubuta shi ba, ba zai iya karanta shi ba.
Sai a Najeriya.
Sai a Najeriya. To fa wannan mu kuma nan ba firamaren kawai ba, har sakandaren in ka gama. Kila har polytechnic in ka gama.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
An taɓa gayyata ta ne wa na yi lakca ga ɗaliban da suke koyar aikin jarida a wata polytechnic. Wai sai aka ce na yi da Hausa. Na ce a'a, ni ba zan yi da Hausa ba saboda ba da Hausa aka koya musu ba. Da na gama lakca ta da Turanci, ana so a yi tambayoyi. Duk wanda ya tashi ya yi tambaya da Turanci, wallahi sai da na ce ya yi tambayar da Hausa don ban san wani Turancin yake yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baka gane ba.
Ban gane me yake faɗa Saboda ba ma'ana.
Saboda ba ma'ana.
Kuma a cikinsu har da waɗanda za su fita a wannan shekarar, har da waɗanda za su je su yi irin abin da ake kira koyan aiki ɗin.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Muna nan a gidajen rediyo muna ganin irinsu idan sun zo an rubuta a ba su su karanta, za su kasa karantawa. Ba wai a ce su rubuta ɗin ba.
Masu zuwa irin IT ɗin nan.
To haka ilimi ya kai wannan taɓarɓarewar, mutane da yawa ba su san ya taɓarɓare. Danjar ita ce da aka ɗora mutane akan cewar za a ba da ilimi kyauta, kuma wallahi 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 ƙarya ne, ba za a iya ba. Ka san abin da ya sa ba za a iya ba? Good. Na farko dai tukunna, ka san da ana ta cewa da an ba da ilimi kyauta, an ba da ilimi kyauta, dan yanzu ba za a A da.
A da eh. Haka.
Ba a taɓa ba da ilimi kyauta ba a kowace irin duniya.
To.
To ai yanzu ka kira mutum ya ci abinci a gidanka, shi kyauta ne, amma a wurinka ai ba kyauta ba ne.
Ba banza yake ba, tunda ka sa kuɗi ka siyo.
Haka.
So kuɗi ake kashewa a ba da ilimi.
To haka
To amma kuɗin na waye? Ai na jama'a ne. Ko daga aljihun gwamna, ko daga aljihun shugaban ƙasa, ko minista.
Haraji ne da ake tarawa.
Kuɗin jama'a ne.
Haka ne.
Ko da aka bayar kyauta, duk wani ɗan shekara 5 yana da haraji da yake biya. Da wannan haraji ake ba da ilimi, ake ba da magani a asibiti.
Haka.
Ina fatan ka gane. Kuma duk da haka ni dai ban san wasu ba, amma ni dai bayan mahaifina ya rasu, a cikin akwatinsa na ga rasitai na sile goma goma da aka biya min na firamare a wancan lokaci. To yanzu ka ɗauki sile goman wancan lokaci ka ce ka mai da ita kuɗin yanzu, ka ce iyaye su biya a firamare, ka ji tsinuwar da za a dinga yi.
Gaskiya don ba za a iya ba.
Ko?
Haka.
Sanda muna sakandare an sa kuɗin makaranta tun daga fan 3 har fan 36. In kai manomi ne za ka biya ɗanka fan 3. In kai irin su malamin makaranta ne ko malamin hakimi ne ko dagaci ne, za ka biya wa ɗanka, in dai baka rubuta manomi ba ne kai, to za ka biya ɗanka fan 6.
To ninki.
Ninki, har akwai fan 12, har akwai fan 18, har akwai 'ya'yan sarakuna, 'ya'yan famanin sakatarori, 'ya'yan gwamnoni, su kuma fan 36 suke biya. Makaranta ɗaya, amma wannan yana biyan fan 3, wannan yana biyan fan 36.
An yi adalci.
An yi adalci. Kuma ko baka biya ba dai za a kore ka ba, amma duk ranar da ka gama makaranta ka ce za ka je karɓo takardar ka ta shaida, to sai an tattara maka kuɗin wannan shekara 5 ka biya sannan a baka. Banda kuma haraji da iyaye suka biya. To yanzu ba harajin, ba kuɗin makarantar. Kuma kada ka mance, a da sai ka ga a gida ɗaya bai fi a samu ɗan boko ɗaya ba. Yanzu a kowane gida duk 'yan gidan 'yan boko.
Duka duka, gaskiya ne.
Sanda na fara zuwa makaranta, shekarar da na shiga makaranta, shekarar nan yata ta fita. Bayan shekara 2 ƙanina ya biyu, bayan shekara 2 wani biyu. Sanda na tafi sakandare yara biyu na bari 'yan gidanmu suna makaranta. A yanzu iya waɗanda suke zuwa firamare da sakandare a cikin gidanmu, su wannan gidan su 36 ne. Kuma a ce gwamnati duk ta babu ilimi kyauta, kuma ba mai biyan sisin kwabo a 'ya'yan waɗannan yaran.
Lalle kuwa na san masu kallo za su san ƙarya ne kamar yadda ka faɗa.
Ƙarya ne.
Ba zai yiwu ba.
Kuma duk wata duniya, duk wata duniya yadda gwamnati take yin kasafin kuɗi na ilimi shine za ta yi lissafi, shin a shekara a wajen baiwa ɗan firamare ilimi nawa zai ci, a wajen baiwa ɗan sakandare ilimi nawa zai ci a shekara, daga gine-ginen da za a yi zuwa littattafan da za a saya a bashi, zuwa gadajen makaranta in kwana ce, zuwa albashin ma komai, nawa kowane yaro zai ci. Najeriya ce kawai na sani ba a wannan lissafi. Sai a zo a yi budget, kasafin kuɗi, a ce an baiwa ilimi kaza. Idan da za ka ɗauki, yanzu mu ɗauki jihar Kano ga misali, tunda a nan muke, kasafin kuɗin baɗi shekara ta 2023 kenan ko?
Haka.
An ware wa ilimi kaso mai tsoka, ina jin naira biliyan 56 nake jin aka ware wa ilimi, kuma kashi wajen 27 ne daga cikin kashi 100 na ilimin. Wannan biliyan 56 da aka ware, ina jin kamar dai haka, ya duk wani abu da ya shafi ilimi, da ilimin rabin aji, da ilimin firamare, da ilimin sakandare, da ilimin jami'o'in da ake da su a jiha, da ilimin kwalejojin da ake da su a jiha na ilimi, da ilimin polytechnic da ake da su, da ilimin manya, da ilimin wane ne, duk wannan kuɗin. Amma wannan kuɗin budget ɗin, Bakoji, da za a ɗauki iya 'yan firamare a ce iya miliyan 3 ne kawai 'yan firamare, a ce iya su aka ware wa wannan kuɗin, kowa a shekara naira 22,000 za a kashe mishi kawai a kai. Naira 22,000 a shekara, wani ilimin za ta iya bayarwa? Ni kuma a lissafi na, in ana so a bada ilimi ba yabo ba fallasa, ba yabo ba fallasa, aƙalla a kashe wa yaro 90,000. To amma a kasafin kuɗin Kano kuma ba yadda ta iya, iyakar abin da take da shi kenan, iyakar ƙoƙarin da take da shi kenan, har ma ƙoƙarin ya wuce wanda ake sa rai ta yi daga dai abin da za ta samu. To amma kowa naira 22,000 kawai za a kashe masa ya samu ilimin firamare.
Kaga zai yi wahala.
Ko littattafai za ka saya, wannan kuɗin ba zai kai ba. Kuma ko a nan Afirka da ina bincike, sai ko irin su Kenya, ai kai Kenya bata kai ma arziki ba.
Ko kusa.
Amma ko irin su Kenya, Ana kashe aƙalla naira 190,000 akan Kowane yaro ɗan firamare.
akan mutum guda.
To nan mu 20,000. To ina za a ce za a yi karatu kuma kai kana da 'ya'ya bakwai ko 11 ko 19?
Babbar magana.
Duk kana so a ilmantar da su kyauta. Wannan ita ce gaskiyar magana, tana da ɗaci.
Gaskiya.
Amma in dai aka ci gaba da zama a kanta, to 'ya'yan mutane yawo za su riƙa zuwa.
Ba karatu ba.
Ba karatun ba. Kuma mutane sun kasa gane wani abu ko abubuwa guda biyu: yadda ciyarwa take faralinka, da tufatar da yaro take faralinka, da bashi makwanci da tarbiyyarsa, bashi ilimi faralinka ne.
Gaskiya ne wannan.
To gwamnatoci sai suka ga cewar don aka ce kowa shi zai bai wa ɗansa ilimi, kowa zai ba da ilimi daban-daban. Kuma in aka bashi ilimin nan ya zo ya gwamnati aiki, ba kila abin da gwamnati take buƙata ba ne. Da haka gwamnati bari ta fito da tsari da kowa zai ilmantu irin ilimin da gwamnati take so ta bashi, yadda zai iya mata aiki irin yadda gwamnati take buƙata. Don haka bari ta haraji, maimakon shi a ce ya kashe kuɗinsa ya ɗaukar masa malami, to a'a, kawo wannan kuɗin a har haɗa.
Tunda haƙƙinka ne.
Tunda haƙƙinka ne, a baiwa 'ya'yanku ilimi bai ɗaya.
Haka. To.
Ina fatan ka gane.
Na gane ƙwarai kuwa.
Me yasa gwamnati take haka? Saboda me? Ita ce take buƙatar masu yi mata aiki, aikin jama'a. To kada ka mance, yanzu fa lokaci ya tafi yadda gwamnatocin ba sa buƙatar ma'aikata.
Wata sabuwa.
Kai ne kake so ɗanka ya yi karatu ya zama wani abu, ya taimaki kansa, ya taimake ka, amma kana so a bashi kyauta.
Kaga ko zai wahala yiwu.
Zai yi wahala. Ita gwamnatin ba buƙatar masu ilimin ma take yi ba yanzu, sun mata yawa.
Gaskiya.
Ba sa iya samun, ba ta iya ba su aiki.
Kai, na ji daɗin wannan, na tabbatar masu kallo za su amfana da wannan labarin.
Kai kuma kai ne kake so ɗanka ya yi karatun ya samu wani, amma ka ce a baka kyauta. Kuma dole mu faɗa, don ba ma buƙatar a ji zafinmu. Kai ne ka san buƙatar wato samun ka na yanzu 30,000 ne, 50,000.
Allah saka.
Kana da 50,000, kana da 'ya'ya uku da yara da kai da matarka, ko biyar kenan ko? Kowanne yana da 10,000 a wata.
Haka.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka yake.
Shine cinku, shine shanku, kila shine biyan kuɗin haya, shine sabulunku, shine tufafinku, shine 50,000. Kuma kai ma'aikaci ne, ka san baka da wata hanya ta samun wani abu da ya wuce wannan.
Sai wannan.
Amma maimakon ka riƙa yin tsarin rayuwarka bisa abin da kake da shi yanzu, sai kai ta haihuwa a bisa abin da baka da tabbacinsa gobe. Allah yana nan, Allah ne yake bayarwa, amma wannan gaibu ne baka sani ba.
Gaibu ne gaskiya.
Abin da ka sani shine yanzu me nake da shi, me nake da shi da zai iya kula min da rayuwata a yanzu, maimakon ka tsaya iyana.
Haka.
Kuma ma ka kasa gane cewar 50,000 ɗin nan darajar ta ta ragu ba kamar bara ba.
Kullum kuma raguwan take yi.
Kullum kuma raguwar take. An shekara 5, 10 ba a ƙara albashi ba.
Gaskiya.
Kai kuma Kai kuma amma ƙara 'ya'ya kake yi, kuma kana so su yi ilimi, kana so su samu kiwon lafiya mai kyau, kana to kaga akwai garari.
Kaya kuma ya ninninka. Akwai garari ƙwarai da gaske. Ranka ya daɗe, muna godiya. Yau ɗin ma dai wannan makon shi ma kusan irin wancan ɗin ba a yi komai ba. Mun ce za mu ɗora daga inda muka tsaya a wancan, sai ga shi wani abu ya zo kalilan a cikin abubuwan da muke sa ran za mu tattauna, kuma duk ya rufe wannan ɗin. Shi ɗin ma kuma da muka ɗauko kusan sai in ce ba a yi komai ba a cikinsa. To muna dai godiya ƙwarai da gaske. Insha Allahu za mu sake tuntuɓa a wani lokaci na daban idan aka ɗan huta, sai kuma mu dawo domin mu ɗora. Insha Allah za mu kiyaye inda muka tsaya mu ɗora, saboda waɗannan abubuwa masu amfani waɗanda kusan wannan kam har yana nema ya wuce hadabin shirin ma, domin ya wuce yara matasa har ya kai ga iyayen yara, ina jin har ma da kakannin yara. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara nisan kwana mai amfani, ya kuma albarkaci zuri'a magabata, Allah ya musu rahama.
Amin.
Masu kallonmu da sauraronmu, a yanzu kam lalle dole mu gintse shirin saboda ɗan lokacin da aka ɗeba mu shirin ya cin mana, sai dai kuma mu tara a makon gobe domin kallon wani sabon shiri ɗin da kuma wani sabon bakon. Amma dai mun roƙi shi mai girma hakimin Kyawa, ɗan masanin Dutse, da ya sake ba mu wani lokaci mu ƙara wasu tattaunawan masu amfani irin waɗannan domin al'umman mu gabaki ɗaya. Yanzu kam sai in ce ba iya matasa maza da mata kamar yadda muka ce shine hadafin shirin ba. A madadin shi babban bakon namu, Alhaji Adamu Aliyu Kyawa, hakimin Kyawa, sannan kuma ɗan masanin Dutse, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah saka da alkhairi.
To ni ma ina godiya, masu sauraro muna godiya.
Allah ya ƙara lafiya, muna godiya. Sai shi abokin aiki ko abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo, Adam da shi Ashiru Shehu Kacako, ni Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisalam.